Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin namu na Kallabi, tare da ni har kullum mai gabatarwa Maryama Idris. To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani ne, a cikin wannan shirin namu na Kallabi mukan kawo mata, watan jaruman mata wanda suka san darajar sana'a kuma suke yi, ko kuma suke koyar da mata, ko kuma suke nuna mata amfanin sana'a, ko kuma wani abin da suka sa gaba kuma suka samu nasara a kai. To masu kallon mu, yau dai muna da wata jarumar mu ta Kallabi a yau, amma kafin gabatar muku da wannan jarumar tamu.
TV.
Tozali TV.
Tozali TV.
Tozali TV.
Tozali TV. Tozali TV. Tozali TV. Tozali TV.
Tozali TV.
Tozali TV. Tozali TV.
Tozali TV. Tozali TV.
Tozali TV.
Tozali TV.
Sunana Adam A. Zango. Ku ci gaba da kallon Tozali TV.
Sunana Umar M. Sharif. Ku ci gaba da kallon Tozali TV.
Tozali TV.
Ya salamu hayya hayya salamu yan mata, kin zama kallabi tsakanin rauna, sarauniyar mata.
Ta masu kallon mu, barkanmu daga dawa daga dan hutun dan takaitaccen lokaci. To dai kafin mu je wannan hutun, na ce muku muna da wata jarumar mu ta Kallabi yau, kuma wannan jarumar ba kowa bace illa Zainab Umar Baffa, wanda a yau za mu yi magakwanci za ta mana bayani ne akan sana'ar nan ta yanar gizo. To barkan ki da zuwa wannan shirin namu, Hajiya Zainaba.
Godiya nake. Assalamu alaikum masu kallon mu.
To amma alaikum salam. Na an sa masu kallon mu sallamar. To masu kallon mu, bari dai in ba ku dan takaitaccen bayani da ni na sani akan Hajiya Zainab ɗin nan da take zaune a nan. Ni dai Hajiya Zainab na sha ganin ta, yau na fara ganin ta, amma na sha ganin ta yadda take koyar da mu amfanin sana'a da abubuwan da ya kamata wanda suke sana'a da wanda suke sayan ma kayan da ake sana'a da shi su yi. Kuma ni gaskiya ban cika sanin me take faɗa ba, saboda ni kan fatar ta nake gani kullum. In na zura fatar ta ido, masu kallon mu, bana ma gane me take nufi. Shi yasa nace bara in gayyato ta yau ta zo ta zama mana jarumar Kallabi, saboda kila Allah ya sa yau in san me take magana a kai. To.
Malama Maryam, kin bani dariya.
Ba dariya bane, ai gaskiya ne. To bari yau mu fara baki tambayoyin namu, kuma na farko shine zan iya ce miki yanzu dai zaki iya yadda cewa sana'ar mu yanzu ta koma kan yanar gizo, watan social media. Kafin ki shiga kasuwa ma ki sayi, yanzu ina ji yawanci masu wannan yanar gizon a wayansu sai sun duba, sun duduba kayayyaki. Zaka iya duba kaya ka siya a kawo maka har gida. To ko zaki iya mana ƙarin bayani a kan wannan sana'ar ta yanar gizo?
Eh, gaskiya kamar yadda kika ce, yanzu zamani ya zo mana da canji da kuma sauƙi. Yadda da abin da kake nema yanzu wanda zaka siya kai amfani da shi, na gida ne, na aiki ne, na menene, ba sai ka fita ka je kasuwa ba. Zaka iya samun shi ta hanyar yanar gizo. Zaka yi order a kawo maka har inda kake ba tare da ka fita ba. So ko su wanda suke kasuwan yanzu, wanda suke like kasuwa misali, kamar in ce miki Kantin Kwari ko Wuse Market misali, akwai waɗanda suke da shaguna a kasuwa amma kuma still suna amfani da kafafen sada zumunta. Domin me? Saboda su ƙara bunƙasa sana'ar tasu. So yawanci wanda suke da kwastomomi haka, za ki ga suna magana da su ta yanar gizon, ba lallai sai sun zo kasuwar ba, kawai za su yi lissafin abin da suke so sai a kai musu. So gaskiya kafafen sada zumunta sun kawo mana sauƙi sosai da sosai ta wannan ɓangaren, kuma ya kawo wa mutane kamar mu mata sauƙin yin sana'a. Wadda kin ga misali a zamanin, ko in ce shekaru da dama da ba a baya, za ki ga in har za ki sana'a a gida ne ko sai kin je shago kin buɗe shago da sauransu, amma yanzu kina zaune a gidanki da wayarki da ɗan data connection ɗinki ya ishe ki ki fara sana'ar ki, kuɗi su dinga shigo miki ba tare da kin fita ba. Ko ƙofar gida in kin ga dama ba za ki je ba, amma kuma kina sana'ar ki.
To masha Allahu, dama muna so mu san muhim menene ki an ƙara mana bayani. To tunda kin ƙara mana bayani, yanzu za mu so mu san wace ce ke zaune a nan, wace ce Zainab, dan takaitaccen tarihin ki.
To, takaitaccen tarihi na, kamar yadda kika gabatar da ni, da farko suna na Zainab Umar Baffa. Ni haifaffiyar garin Hadejia ce, Amma a Jigawa State kenan. Amma a nan Abuja na taso, na yi karatu da dai sauransu. So na yi jami'a ta a Yola, Adamawa State kenan, American University. Abinda na karanta gaskiya ba shi nake amfani da shi yanzu ba.
Me kika karanta?
Dai in na gaya mutane kowa mamaki yake yi, kowa sai ce a marketing kika yi, marketing kika yi ko business admin. Wallahi ko ɗaya ba ma ɓangaren ba ne. Abinda na karanta environmental science.
Masha Allah.
So kinga I was a science student. So amma yanayi da kuma sha'awar
Sana'a?
Ba wai sana'a haka ba. Actually dai tunda kin ce tarihi, bari in dan matsa baya kaɗan. Lokacin da na yi aure 2015 kenan, to ina zaune bani da sana'a, bani da aikin yi. Kuma ni asali gaskiya dama bani da sha'awar in fita aiki, amma ina da sha'awar a ce ina yin wani abu a gidana misali. To sai na hau bincike a intanet, yanar gizo, ta ya za a yi in fara aiki a gida, ta ya za in fara aiki a gida. So na ga abubuwa haka dai da dama. To a lokacin gaskiya WhatsApp kawai nake yi, ba ma ni da Instagram, ba ma ni da kowane social media. So sai na zo sai nake a research ɗin nan, sai na ga mutane da dama a ƙasashen waje suna amfani da kafafen sada zumunta suna samun kuɗi, suna yin kafa sana'o'insu a haka. To haka sai building interest ina, sai na zo na fara research ɗin dai haka dai, na fara courses ma, online courses akan digital marketing. So na zo ina yi haka dai a gida a hankali hankali har na zo na buɗe Instagram ɗina nima, na zo na fara koyar da mutane yadda za su yi amfani da kafafen sada zumunta su samu yawa, su samu kuɗi ko kuma su bunƙasa sana'ar da suke da ita already.
su samu
So da haka da haka, alhamdulillah, na zo na kafa business ɗina wanda kowa ya sani da shi yanzu, MAB Academy. So MAB Academy tana nufin Matan Arewa in Business Academy. So makaranta ce zan ce ta online a yanar gizo wanda nake koyawa matan Arewa yadda za su yi amfani da kafafen sada zumunta domin bunƙasa sana'arsu ko kuma su samu kuɗi, su yi ma'ana su ƙirƙiro wata sana'ar daban ta kafafen sada zumunta, ba wai lalle sai sai da maybe jaka da takalmi ko wani abu haka ba. So zan iya cewa abin da nake yi kenan yanzu.
Gaskiya kam kin yi kyan kai. To yanzu nan a iya wannan ɗinki, darussan da kike koyawa mata, ko zan iya cewa kin ga wasu ƙalubale a cikin wannan sana'ar, ko kuma in ce menene koyarwa da kika fara?
Gaskiya kam akwai ƙalubale, saboda kin san shi rayuwa duk abin da ka saka a gaba kake yi, babu dole zaka samu one or two ƙalubale, challenges, ko abin ba zai tafi maka smooth ba. To na farko dai, farko da na fara shekara 3 zuwa 4 da suka wuce, abin bai samu karbuwa ba kamar yadda ya samu yanzu. Misali na farko, ƙalubale na farko, sai ki ji mutane suna cewa su ba sa fahimtar abu online. Kin gane, tunda koyarwa ce amma online, ba kamar traditional koyarwa ba ne da zaki je class ga ki ga malami, kamar misali ni da ke haka. Kin gane, ba haka ba ne, online ne, a waya ne, ko a yi waya ko kuma a yi video call ko kuma a yi ta chatting ko kuma a tura maka dai material inda zaka karanta ko ka kalla. To haka, to mutane da yawa suna so su koya, kin gane, amma sai su ce su wannan in dai harka ce ta online gaskiya su ba sa iya gane, ba sa iya karatu online, ba sa gane abubuwa online. To gaskiya da farko na samu wannan ƙalubale din, amma alhamdulillahi yanzu an yi accepting, ana accepting abu. Sannan kuma ƙalubale na biyu shine su mutanen suna so su koya, mutanen mu na arewa, amma ba sa so su ba da kuɗi. Kin gane, a koya musu yanda Su kawai kyauta suke so, eh, kyauta kawai suke so.
Za su zo kawai su a ba su kyauta.
Ko kuma idan ka faɗa musu kuɗin kaza ne, sai su ce a haba dan wannan ɗin, ko kuma a su rena abin saboda rashin sanin mahimmancin abin da za su koya ɗin, kin gane. To gaskiya wannan dai zan iya cewa penetrating dai through Arewa market ɗin ya ɗan bani wahala haka, amma dai alhamdulillah da yanzu dai an yi accepting, kuma mutane sun kansu yana ƙara wayewa akan online learning ɗin.
Kin yi magana akan rashin sanin muhimmancin tallata hajarki a yanar gizo, watan social media, wanda za mu zo kina muna so ki gaya mana menene muhimmancin tallata haja a social media, waɗanda mutane da dama, ko in ce matan arewa da dama, ba su san wannan muhimmancin ba.
Gaskiya tallata haja a social media yana da matuƙar mahimmanci sosai da sosai. Kin ga Mutane da dama din, matan arewa din, kin gane, wanda suke harkar business din, zaki ga to bari ma mu fara da kafafen sada zumuntan tukunna, social media din ai ba guda ɗaya bane. Kin gane? Yanzu in ya ɗaukan misali Instagram, tunda shine na fi ƙwarewa a kai, Instagram expert ce ne. So a cikin kafafen sada zumunta, so kin ga yawancin mutanenmu, abin from experience, sun fi gane WhatsApp, an fi fahimtar WhatsApp, an fi, kin gane ai, kowa WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp. So shi kuma Instagram, mahimmancin tallata haja a Instagram, sai kin fi samun mutane, sai kin fi samun customers, sai kin fi samun wannan visibility din, ko in ce brand awareness din, kin gane, akan a WhatsApp. Saboda shi WhatsApp kawai sai kina da contact ɗin mutum tukunna ma zai samu abin da kike yi. Amma kin ga Instagram zaki, ko Facebook misali, zaki iya haɗuwa da mutane, dubunnan mutane wanda za su iya siyan hajarki. So kin ga misali, akwai businesses ɗin da zaki gani suna nan a Instagram, amma idan in suka ce miki a wata suna yin miliyan 1 ko miliyan 2, kada ki musa, kada ki musa. Saboda me? Haka din ne, is possible, ana yi din, akwai mutanen da suke siya din, akwai kuma wannan platform in ya bada wannan damar da zaki samu, zaki hudda ki alaka da mutane. So gaskiya yana da, in har kina son ki bunƙasa sana'arki daga WhatsApp ko kuma daga yinda kike yi a gida, to gaskiya ki shiga Instagram ko kuma Facebook zance.
To wasu dai suna magana akan cewa duk abin da yake da muhimmanci, tabbas zaka ga rashin muhimmanci su, wanda turawa ke cewa disadvantages ko. To ko akwai wannan matsalar amfani da social media, watan yanar gizo, domin yin sana'a?
Gaskiya akwai. Na farko shine scam. Me zan ce scam da Hausa?
Damfara.
Damfara, yawwa, damfara. Akwai 'yan damfara. Saboda yanzu kowa ya koma sana'arsa a yanar gizo, sana'arsa a yanar gizo, za ka iya rashin sa'a ka ci karo da 'yan damfara. Saboda su ma 'yan damfara yanzu suna amfani da wannan kafafen sada zumunta suna damfarar su. Kin gane? So kamar yadda take da muhimmanci, akwai disadvantage din shi. To ga mutane da yawa, hada mata, wallahi tallahi abin takaici, hadda mata kuma 'yan arewa, za ki ga sun buɗe page a Instagram, masha Allah, sun zuba kaya, suna sana'a, suna waye. Ke zuciya ki ɗaya, kin je kin tura musu kuɗi kin siya kaya, sai dai kawai ki ji shiru. Sun sha damfara, like an sha kawo min ƙara irin haka. Akwai wata misali, atamfofi take saidawa a nan Instagram. In kin ga uban followers ɗinta, na tabbata siyan followers ɗinta saboda ana saya. Kin gane? So mutane da yawa, wallahi sun fi 20 wanda suka kawo karanta.
Subhanallahi.
Ta ci kuɗin su kawai. Kuma za ki ga atamfofi ne masu kyau, masu tsada, kamar da gaske. Saboda kin san shi a social media ba ga zahiri, ganin zahiri zaki ba, hoto ne, hoto zaki siya. So gaskiya akwai wannan kalubalen na 'yan damfara, na farko kenan. Na biyu kuma kalubalen shine shi din ma dai damfara ce, amma wanda za su yi hijacking account ɗinki. Za ki yi ƙoƙari, kin yi shekara shekaru kina Hacking.
Wanda suke, me ake cewa kenan? Hacking.
Yes, kin yi ƙoƙari kin yi building page ɗinki, kina da followers ɗinki, kina sana'arki, zuciyarki ɗaya, hankalinki kwance, za ki iya wayan gari wata rana ko kiga an yi hacking account ɗinki gabaki ɗaya. So kin ga wannan ma ƙalubale ne. Mutane gaskiya sai kiga mutane sun ce min gaskiya su gaskiya they are discouraged, like ba sa son masu ƙara yin Instagram ɗin saboda an sha masa hacking account, an sha masa hacking account, gashi gashi gashi. Sannan kuma baya ga haka, wani kalubalen shine da muke fuskanta shine za ki ga tunda abu ne online, ba ganin mutum kike ba, mutum ya zo ya siya abu a gurin ki, misali wani abu ya hada ko an samu dan wani matsala, sai ya zabga miki rashin mutunci.
Subhana.
Babu mamaki kin girme shi, bai san ki ba, bai san inda kike ba, kawai dai saboda ya siya abu a wurin ki ko kuma ke kin zo siya a gurin shi, sai ta zagin ki, yana ci miki mutunci. Wani ma zai iya ɗaukan hoton ki ko kuma yayi munching, me yake da suna, page ɗinki, ya tagging ɗinki, ya bata miki suna ne misali, ko ya bata miki business ɗinki saboda kali dan wani abu da ya faru misali. So kin ga duk wannan ma challenges ne gaskiya da muke fuskanta gurin tallata hajar mu a yanar gizo.
To masha Allahu, Hajiya Zainab, za mu je hutun rabin lokaci. Ta masu kallon mu, kuna dai jin wannan tarin bayanai mai ɗimbin ilmantarwa da ma faɗakarwa daga bakin watan kyakkyawar jarumar tamu ta Kallabi, watan Hajiya Zainab Umar Baffa. Za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, ku dakace mu.
Ya salamu hayya hayya salamu yan mata, kin zama kallabi tsakanin rawuna, sarauniyar mata.
Tsakanin rawuna, sarauniyar mata.
A wannan shirin namu na Kallabi tare da jarumar mu ta yau, watan Hajiya Zainab Umar Baffa. To, Hajiya Zainab Umar, zan dawo gare ki. A matsayinki na mai koyar da mutane, ko in ce matan Arewa, tunda na ji ma sunan MAB in kenan, ina ta tunani yana cikin tambayoyi na, sai gashi kin faɗa. To, a matsayinki na mai koyar da matan Arewa yadda za su yi sana'ar su musamman a yanar gizo, wasu irin, ya zan ce, menene kika gani? Din yawanci na ga kina yawan saka dan guntun videos haka, yadda za a yi kaza, yadda za a yi kaza, yadda za ki kirawo matan Arewa masu kaza su daina, masu kaza su ci gaba. To, menene ya sa kika fara wa'annan videos din masu faɗakarwa sosai? Saboda ko ni nan sun taimaka min sosai gurin gane wasu abubuwa da ban gane ba. Menene ya baki wannan ƙarfin gwiwan, ko in ce ya buɗa miki wannan kwakwalwar da har kika yi wannan, kika fara wannan videos ɗin?
To, zahiri abin da ya sa na fito nake wannan videos ɗin domin faɗakar da masu sana'a a social media da kuma su customers masu saya shine experience da na samu tare da wata mai sai da kaya. Akwai wata na zo siyan kayanta a Instagram ne ita ma. So na yi order kayan, yanayin yadda muke communicating da ita ta DM, tana ɓata lokaci kafin ta yi replying. So sai ta kwana 2 ba ta replying ba, kuma abu ne wanda kana son shi misali cikin gaggawa ko wani abu haka ya maka kyau kana so ka siya. To tana ɓata lokaci. Har ma na shiga page ɗinta sai na ga number ta na WhatsApp, sai na ce to dama na san mutanen mu sun fi harkar gane WhatsApp. Sai na bi ta WhatsApp, muka ci gaba da magana da ita anan, amma still communication din was slow. So har ya zo ya kai point inda gaskiya na raina ya ɓaci. Sai na ce mata gaskiya na haƙura, na fasa, ta maida min kuɗi na, bana so. Sai take kuma har a lokacin ya fi sati ɗaya bata kawo kayan ba. Sai ta ce ma ita bata delivery sai Asabar da Ladi. Sun ce to me yasa bata faɗa min tun farko ba? Ai ya kamata a ce akwai communication. Ni bana so ma, na fasa, ta biya ni kuɗi na. Sai ta ce min a'a, dan Allah in yi haƙuri, za ta aika min, ita da haka take delivery ɗinta ranar Saturday. Yanayin da ta yi maganan ma ba wai da ta ba da haƙurin ba ne. Yawwa, eh, kawai irin shikenan dai, kawai sai Saturday Sunday take delivery. Sai na ce mata to shikenan, Saturday bata kawo ba, sai ranar Ladi din sai aka kawo. To da aka kawo ranar Ladi din, bata bibiye ni ta ce ma a'a kin ga kayan ba, ko kuma a da Allah ki haƙuri delay aka samu, ko babu wani explanation, babu komai. Gaskiya raina ya ɓaci sosai, kuma a hakan wai business take yi. To kuma da ke ina mu'amala da masu business ɗin sosai, ina da wani close community haka wanda matan Arewa ne, muna kiran abin Arewa Bosses Connect, ABC. So a ciki ina suna yawan kawo min korafi a ba sa samun customers, a customers ɗinsu in sun gudu ba sa dawowa, waye waye. To irin da muka samu wannan inda wannan baiwar Allah, sai na ce to ai wannan yana ɗaya daga cikin reasons ɗin da yasa customers ɗinku ba sa dawowa, saboda babu good customer service. Nace ya za a kina business, saboda mutum ya zo siyan kayanki sai kawai ki dinga feeling ke hajiya ce ko kuma ke mai sarauta ce ko wani abu, kin gane? Like ya kamata a ce akwai wannan ɗin. So sai na ce to ya gaskiya kamata in fara faɗakar da mutane, kin gane, akan ba wai a cikin close community din nawa ba, duniya mutane ta san, yawwa, in yi amfani da platform ina wurin haka. So a haka gaskiya sai na zauna, sai na ce bari na recording kamar videos guda biyu haka. To ina cikin yi sai wasu ideas ɗin kawai suka zo min, sai na yi ta recording kamar videos 20, sai na zo ina ta posting. To kuma da na fara posting, alhamdulillah, sai mutane suka dinga Yawwa, sai suka karɓi abin sosai, suka ji daɗi, suka ce a gaskiya ya kamata gaskiya.
Liking. Kamar kin taɓa musu inda ke musu ƙaiƙayi kenan.
Thank you, exactly. Har ma suke biyo ni DM ce da Allah ki magana akan kaza. Wasu episodes din masu suke bani su, ki magana akan kaza, ki magana akan kaza, ya kamata ai kaza, ya kamata ai kaza. To alhamdulillah haka muke yi, amma kuma still kin san akwai ƙalubale shi din ma haka. To wannan videos din
Ai zan tambaye ki kenan, wannan videos din bai jawo miki baƙin jini ba?
A'a, shi ne ai zan ba wai baƙin jini zan ce ba, amma farko gaskiya da na fara wannan ɗinsu da ke videos ɗin
Sun wata tana nan tana kallon ki, kuma abin da take yi kenan.
Sosai, gaskiya ya kawo cece kuce sosai. Ke san abin ka da social media, in ne posting a page ina, wannan za ta ɗauka ta yi posting, wannan ta ɗauka ta yi posting, bloggers ɗin nan sun yi posting, so abin ya tafi viral sosai. So abin da mutane suka dinga yi a lokacin, ba wai sun yi tagging ina directly sun ce ko sun zo sun min magana directly ko ta DM ina ba, a'a, za su yi magana a page ɗinsu, su yi venting anger ɗinsu, kin gane? Akwai wacce ta zo ta da tana ta masifa, Like lokacin da na yi episode akan wanda suke bada fake review, zaka zo kai posting abu na yauwa, yan turaren, masu da turaren wuta ko masu da skin care, za su zo su ce kayan su yana aiki, alhalin baya yi, irin su yi ƙarya su irin haka ɗin nan dai saboda su ja hankalin mutane.
Eh, na turaren wuta ko wani abu. Baya yi.
To na yi magana akan su. To sai tana sai da, I think skin care ne, a'a, body enhancers take saidawa. So sai irin natural supplements ɗin nan, ta fito tana ta masifa. Ta yi story ya kai 10, masifa take ita kaɗai tana ta yi, aikin banza yi wallahi.
Wai za ki bata mata business take tunani.
Wai ita kayanta suna da kyau, ta tsargu ne, kin gane? To sai mutane na ne ma suka yi janyo hankali na, suka turo a community din namu, suka ce ga fa mutanen ki ba ga su nan ba ma kin fa tabo mutane ya fa kaza da kaza. To baya ga haka ma mutane da yawa gaskiya sun yi irin wannan, sun nuna bacin ransu akan haka. To kuma sai na sake fitowa ne magana, na ce ni gaskiya abubuwan nan, videos ɗin nan da nake, ba wai ina yi dan na bata wani sana'a ba ne, ina yi dan na gyara.
Don a gyara.
Exactly. Kuma gaskiya alhamdulillah ana samun wannan gyaran, saboda da dama din suna biyo ni DM su ce ai wannan video din ya, akwai wani video da ne, I think last week ne, wanda na ce na yi magana akan masu cin bashi. Kuɗin da biyan bashi yawa, da kuma wanda suke rage kuɗi in sun tashi biyan ka, sai su dan cire ₦100 ko ₦200.
Eh, na gani ma, eh. Haka ne.
To wata ta mun magana ta ce mun da ta yi posting wannan video din a WhatsApp ɗinta, wallahi nan da nan wata tura mata 200 ne ma fa ta cire da za ta yi making payment, irin 200 ya hau kai, sai irin bata saka 200 ba. Da ta ga wannan video ɗin, nan da nan ta tura mata 200 ta.
Kin gani ya faɗakar da wata.
Exactly. So haka ma wasu bashi an bibbiya su bashin su da suka saka wannan video din na bashi. So kin ga alhamdulillah zan iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Kin ga ke ma ba ma nan ba kin samu ladan faɗakarwa har mutum ya gyara.
Sosai sosai sosai, alhamdulillah, gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gaskiya kam. To ko me zaki iya faɗa ma mata, ko kuma wani bayani zaki iya mana akan muhimmancin sana'a ga mace-macen mata arewa?
Gaskiya alhamdulillah an zo gurin. Gaskiya sana'a tana da matukar muhimmanci, tana da matukar, like it can never be overemphasized, musamman ga mu matan arewa. Macen arewa ana ɗaukar ta kamar macen da kullum kawai kina zaune a gida, ba like kamar baki da damar da zaki yi amfani da ilimin da kike da shi ki kawo canji a rayuwarki ko kuma a rayuwar al'umma gabaki ɗaya. Wannan tunanin da ake da shi gaskiya ya daƙile wa mata da dama hanyar da za su fito su nuna tasu bajintar ko su nuna nasu ilimin. Sana'a ba sai kin fita waje ba. Sana'a ba sai kin je wai kina aiki ƙarƙashin wani kamfani ba. Kamar yadda na ce tun farko, wannan wayar idan kina da ita, kina da internet connection ɗinki, wallahi za ki yi amfani da ita ki sana'a ki cikin gida. Misali ni, kin ga ba aikin gwamnati nake ba, ba aiki nake ƙarƙashin wani ba, ba wani takalmi ko jaka nake saidawa a gida ba misali. Ilimin da nake da shi, shi nake saidawa.
Kike saidawa.
Yawa. To kin gane? Kuma mata da yawa kowa yana da nashi wata baiwar, ɓoyayyar baiwar da yake da shi. Wani yana da wani skill haka daban wanda zaki iya amfani da shi ki sayar da shi kina zaune a gidanki ba tare da kin fita ba. Kuma kuɗin da zaki iya da zaki making sai ya fi wacce take fita aiki. Kin gane? So gaskiya bai kamata a ce kina dan kina macen arewa ki ce ke ba za ki sana'a ba, ke ba za ki taimaka wa kanki ba. Ai sana'a ba wai an ce ki zo ki fi kowa kuɗi ba ne misali. Zan ja hankali gaskiya ga maza. Zan ɗan yi tsokaci ga mazan arewa. Duk da dai alhamdulillahi yanzu wasu saboda kafafen sada zumuntan nan ma ya ƙara buɗawa mu mata da su kansu maza wayewa cewa sana'an nan ba za ka iya yin ta ba tare da an samu, saboda amma abin da mazan suke tsoro, a'a kullum kina fita, a'a ke ce wannan, yawa yawan fitan nan ne ba su so.
Haka. Kina fita,
To shi yasa suke hana matan yin sana'a wasu. To amma tunda yanzu Allah ya kawo mana sauƙi da canji, kikin matarka tana zaune a gida za ta yi sana'arta, tana zaune a gidanta za ta yi komanta ba tare da ko ƙofa gida ta fita ba. So kin gane? To wannan canji ne. Ina kira ga maza, ya kamata dan Allah su yi nazari sosai su ga cewa wannan abun fa is something really really important. Kuma ba wai dan kina sana'a za a ce zaki fi namijinki kuɗi ko wani abu haka ba.
A kin san wasu haka suke tsoro.
Eh, so akwai wannan tsoron, suna da wannan tsoron kuma suna da nasu reasons ɗin. So amma abin dubawa a nan shine for security reasons na rayuwa. Kin gane? Kina da life ke ma, kina da yan uwa, kina da like needs da wants da sauransu. Maganar gaskiya, yanda mazan da Iyayenmu suka kula da iyayenmu mata. Mazan yanzu ba kowa ba ne zai iya yin wannan. In fact, yanzu mazan yanzu ma sun fi son wacce take da abin yi, wacce take da sana'a.
Gaskiya.
Seriously, sun fi son wacce take da abin yi.
Yanzu kin ga a zamanin da, kamar ma ba ma da ya ce shekaru 15 da suka wuce, kina gama secondary zaki auren ki lafiya lau.
Sosai ma kuwa.
Amma yanzu ai secondary wani namiji ne zai ɗauke ta yanzu nan?
Ba su so. Wallahi yawanci ba su so. So sai ki gani, to gaskiya dai bottom line din shine sana'a tana da muhimmanci sosai. Kuma kada ku ji tsoro mata cewa a'a, mijina zai, saboda akwai mutanen da suke mun magana, a'a, mijina ya hana ni yin sana'a, wata sana'a zan yi a gida, mijina ya hana ni yin kaza, me zan yi, me zan yi, me zan yi? Ki amfani da kafafen sada zumunta ki business ɗinki ba tare da ma kin ma nuna kanki ba, ba tare da kin kowa ma ya san ki ba.
Ba sai ma an san ki ba.
Za ki amfani da kafafen sada zumunta ki business kina zaune a cikin gidanki. So sauƙin da social media gaskiya ya kawo mana kenan yanzu, alhamdulillah.
To masha Allah, daga ƙarshe wani shawarwari gare ki da zaki iya bamu akan wannan maudu'in da kila ni ban tambaye ki ba?
To, a dunkule dai kamar
Kar a mana a dunkule, a warware mana shi. A warware mana don ni kin gani ni a ce ni mecece jakadar yan masu kallon mu ne. Abin da ke zuciyarsu da sani ke tambaya. Na tabbata yanzu ta mai kana ce ya za ta mana a dunkule.
To gaskiya abinda zan iya cewa shine na farko, ki zamana cewa kin yadda da kanki, kin yadda da potential ɗinki, kin gane? Saboda confidence wani abu ne. Idan baki da confidence a karan kanki, to fa babu wata sana'ar da zaki iya yi. Idan baki yadda cewa zaki iya yi zaki ba, to ba zaki yi shi ba. So duk wata sana'a da zaki yi a social media yanzu, dole sai kin yadda cewa za fa ki iya yi, saboda akwai waɗanda suke yi, to ke me zai hana ki yi shi? So in kina da wannan confidence ɗin, za ki kai inda kike so ki kai.
Kisan wasu tsoro suke yi, za a siya?
Exactly. Ba za a siya ba.
Za a Za a san da ni?
A san da ni, yawwa, za a siya ba za a siya ba. Komai lokaci ne, kuma haƙuri, haƙuri gaskiya, patience is key. Saboda lokacin da na fara ban taɓa tunanin ma zan zo Tozali ba. So kin gane, ina zaune a gida ban taɓa tunanin wannan ba, amma na yarda da abin da nake yi. Kuma like ina da vision, ina ganin abin inda nake so na kai misali, kin gane? So wannan confidence ɗin da wannan passion ɗin da wannan kuma haƙurin da na saka, so alhamdulillahi nasarorin da nake hango kaina, alhamdulillahi yanzu ana samun su. To gaskiya haƙuri is very very key, is very very wannan, da kuma confidence ɗin, saboda abin da zai differentiating ɗinki da sauran mutane har a san ki har a wannan ɗinki shine confidence ɗin da kike da shi. Mutane da yawa, 'yan kudu, 'yan Lagos, 'yan waye, za ki ga suna ta yi min DM, za su ce, "A'a, Hajiya, a'a, you are really doing good oh. Hajiya kaza, are you from Arewa kaza?" Like kin gane, kina da aure, kina ke yar Arewa ce, kuma like ga ki mace, ga waye, like you are doing this, like you have confidence. That is what they notice about me, kin gane, wannan confidence ɗin. So gaskiya you have to be confident in yourself. Ki yadda, in biki yadda da kanki ba, ta ya za a yi sauran jama'a su yadda da abin da ma kike yi tukunna?
Gaskiya.
Kin gane? So gaskiya wurin tallata hajaki sai kina da wannan confidence din, saboda za ki ga akwai bambanci tsakanin wadda misali kamar yanzu in zo in ce miki ina sai da wannan wayar, gata kawai kin gani, a'a nawa ne? A'a, in ce miki misali 100,000, to shikenan. Sai ki ce kai, anya zan siya ko wani wane ne, ai tana da kyau, waye waye, to shikenan dai ba zan. Wata kuma in na ta kawo miki wannan wayar, a ga wannan wayar nawa ne? Kika ce a 150,000. A 150,000 ta yi tsada kaza da kaza. A haba, ai ke kin ga wayar nan, bari in kunna miki gani in gani.
Kin gani.
Exactly, tana da confidence.
Kin ga akwai bambanci
Akwai bambanci tsakanin na farko da na biyu.
biyu.
Kuma na farkon 150,000 ta ce, da wannan confidence ɗin da ta nuna miki, ai hajiya wannan wayar tana riƙe caji, zaki awa 5 da ita, zaki awa 25, 20
Yadda za ta sa ki siya ko da baki
ko da biki niyya ba. So sai kina da confidence akan in baki da wannan confidence ba za ki iya marketing ba. Ba za ki iya marketing ba. So shi yasa mutane za ki gani suna da tsoro ne ko kunya ne su ce a zo a siya kayan su ko wani abu. Hajiya, in je kuna kisan a siya abin ki, to ki fito ki magana mana. Babu wanda zai zo ya ce kawai dan ya ga abu yana dole sai kin yi fito kin yi convince mutum. Kina kamar kika je kasuwa ne, yanda yan kasuwa, hajiya za Exactly, za su dinga jinki, a hajiya come, a hajiya come, a hajiya is this skirt, hajiya is this kaza.
Wannan ta ja ki, eh, haka.
Za su ta jinki ko baki da niyya, in kika gani zaki iya siya.
Zaki saya.
So gaskiya confidence is something we should always be with.
Kin gane? Da haƙuri da patience, shine patience ɗin, da kuma confidence in yourself gaskiya.
To, masha Allahu. Hajiya Zainab Umar Baffa, mun gode sosai. Watan bayanin ki ba masu kallon mu kaɗai ya ratsa ba, har ni kaina gaskiya na amfani sosai da wannan bayani, kuma mun gode da ansa gayyatan mu da kika yi. Da fatan in muka ga kuma gayyatan ki, za mu ganki a Tozali.
Insha Allah, insha Allah, ana ta da ayin Allah yadda.
To, a kallon mu, kun dai ji wannan da daɗan bayanan mai tarin ilmantarwa kamar yadda nake faɗa daga bakin Hajiya Zainab Umar Baffa mai Mab Academy. Ita ce nata ne halak malak. To, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Kallabi, sai wani satin idan Allah ya kai mu zan kuma kawo muku wani sabon shirin Kallabi. A madadin gidan talabijin ɗin Tozali da ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, sai ma duk wanda suka taimaka don ganin wannan shirin ya iso gare ku, sai kuma ni Maryama Idris mai gabatarwa nake cewa mu huta lafiya.